An ce ka ce.
A ƙarshe ɗaya daga cikin manyan 'ya'yan tsohon gwamna El-Rufa'i ya fito fili ferere na feke alƙalamin gaya wa duniya cewa irin tarkacen da aka ce an tattara a gidan El-Rufa'in don kafa hujja fa ƙarya ne, ba gaskiya ce ba. Sai da kuma ya ce gaske ne tsohon gwamnan ya ƙi magana a gaban jami'an tsaro, yayin da a gefe guda kuma wasu bayanan sirri suka bayyana akan maganar aje aikin tsohon speta na 'yan sandan wannan ƙasa.
Asalin da ake ci gaba da zarga-zarga gungumen zargi wa shugaban hukumar shirya zaɓe mai zama ta ƙasa cewa ya fara da kafan hagu a zaɓen da ya gudanar na ƙananan koyo birnin tarayya Abuja. Farfesa Amupitan ɗin da Debule na tabbatar da cewa kar 'yan Najeriya su jige za wurin hankaɗa sakamakon zaɓe ta yanar gizo-gizo a 2027. Har ma cewa shi dai za mu buga gare-garen gargaɗi cewa dole dole ne jam'iyyu da za su gudanar da zaɓukan fidda gwani su tabbata sun yi adalci, domin ba za mu yarda da ɗauki ɗaura ba. Sai dai ita can fadar shugaban ƙasa ce ta tana ƙara haske da ƙarya ta raɗe raɗin cewa an sanya guba a abincin shugaba Tinubu.
Duk da tsananin tsabar adawa da tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo ke yi da gwamnatin Tinubu, ɗaya daga cikin 'ya'yan tsohon shugaban ƙasar Iyabo Obasanjo ta tabbatar da duniya cewa gaske ne tana cikin APC, kuma za mata taka takarar gwamnan take ganin ita ce za ta zama gwamna ta farko da jam'iyyar APC za ta samar a matsayin gwamna mace a wannan ƙasa. Sai da kuma tun kafin tafiya ta yi nisa daga ficewar tsohon gwamnan jihar Adamawa Fintiri daga PDP zuwa APC, Fintirin ya fara fitar da wata sabuwa.
Duk da su kan lamirin da jagororin jam'iyyar PDP suke yi wa in ya samke da cewa ya raba kafa a siyasar jam'iyyar PDP da APC. Wiken ya na tabbatar da cewa magana fa na zahiri dole dole ne ya goyi bayan shugaba Tinubu a 2027 domin PDP bata gyara halinta ba. Da aka ji Tinubu dai yana su kan lamirin jigajigan jam'iyyar ADC da a cewa shi yaudaran al'umma suke, ba fa za su iya kai ga kaci ba. Ta kuwa umarnin shugaban kasa ne na tattara harajin da ake samu na man fetur zuwa lalitan gwamnati, rahotanni kenan da cewa an fara aiwatar da wannan manufa.
Waɗannan da sauran batutuwa duka a cikin shirin namu na An Ce Ka Cen wannan rana, kuma kamar kullum Da ni Isa Lawal Ikara ne za mu gabatar da shirin.
Ali Isa Beguwa.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannu mu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na An Ce Ka Ce. Shirin Litinin na 4201 daidai. A daidai lokacin da ma'aikatan gwamnatin tare Najeriya ke ta kwarmata kwarmatan kwashe musu kafa da jinkirin jan kafa da aka samu na biyan albashin watan Fabrairun da ya kare. Gwamnatin tarayyar ta bayyana tana baje bayanin bayyana wa ma'aikatan cewa an samu jinkirin ne saboda tangarɗar na'ura. Wata sanarwa daga ofishin akanta janar tarayyar Najeriya a wannan rana ta Litinin ta tabbatar da ma'aikatan tangarɗar da aka samu ta na'urar da ta ƙi tura albashin ma'aikatan na watan da ya wuce ne ya jawo jinkirin da aka samu, amma a wannan rana ta Litinin ma'aikata da dama sun fara ganin kuɗaɗen saboda an fara turawa. Har ma mai magana da yawan akanta janar ɗin Bawa Mokwa na kore dukkanin wata shashakar shakku game da albashin da ya ce rankata kafatanin ma'aikatan za su ga albashinsu ba ta da wata tangarɗa ba. Game da irin ruwan riddar da jam'iyyu ke yi zuwa cikin jam'iyyar APC kuwa, shugaban jam'iyyar APC a tarayyar Najeriya ne ya bayyana na gaya wa duniya cewa dalilin da ya sa da yawa suke barin jam'iyyun zuwa jam'iyyar APC fa saboda jam'iyyun sun riga sun mace ne. Har ma shugaban jam'iyyar APC a tarayyar Najeriya, Farfesa Nentawe Yilwatda, na gaya wa duniya cewa abin da ya riga ya bayyana ya fito karara shine sauran jam'iyyu sun mace muros saboda 'ya'yan jam'iyyun sun gane jam'iyyun ba da gaske suke ba. Yana mai cewa tsallaka da suke cikin jam'iyyar APC ba na ƙara ƙarfafa tafiyar su ne na siyasa da sanin abin da ka iya kaiwa ya komo. Ko da kuma wannan bai hana shugaban riko ta jam'iyyar Labour a tarayyar Najeriya, Sanata Nenadi Usman, gaya wa duniya cewa ita tana ganin ya kamata ma a daina maganar tattauna tura sakamakon zaɓe ta yanar gizon da ake ta cece kuce ba. Har ma Nenadi Usman na cewa ya kamata 'yan adawa su haɗa ƙarfin ganin kawai sun yi amfani da tsarin da aka amince da shi na dokar zaɓe a Najeriya domin tabbatar da sun tunkuɗe gwamnatin Tinubun da ta ce kowace jam'iyya kawai ta koma cikin gida ta tattara magoya baya domin tabbatar da an zuba masu sa ido na jam'iyya Waɗanda babu yadda za a buga rinto da rimba-rimba da nena da ta ce abin da ya fada jam'iyyar Labour a zaɓen da ya gabata fa yana da nasaba da rashin kwararen jami'an jam'iyyar da za su sa ido, wato party agents, da ta ce da muna da wakilai na gaske wanda za su zuba ido domin tabbatar da sun to da dukkanin sakamako, to da babu ko shakka sai mun lashe zaɓe. Maganar lashe zaɓen kuma ita ce ta jawo hankalin gwamna Ahmad Ali jihar Sokoto, da ya ce idan ana son lashe zaɓe to dole ne a je ga na ƙasa, wato talakawan da ke yankunan gundumomi a jihohi da tare Najeriya. Da gwamna Ahmad Ali jihar Sokoto da ya gana da rankata kafatanin shugabannin kanukomi 23 jihar Sokoto da kansiloli guda 244 da kuma mataimakan shugabannin kanukomin, ya ce ya kira dukkanin masu ratsaki a jihar Sokoto ne domin tabbatar da an tattauna a ci gaba da tattagar ayyukan alasan barka zuwa mazaɓu da gundumomi a jihar Sokoto, da ya ce ruwan ƙuri'u a ranar zaɓe fa yana yankunan karkara. Gwamna Ahmad Ali jihar Sokoto da ya tabbatar da dukkanin shugabannin kanukomi 23 da kansiloli guda 244 a Ghana da suka yi cewa yana sanar da tarihi da tasirin al'ummar yankunan karkara ne, shi yasa ke tunkuɗa ayyukan alasan barka a rankata kafatanin yankunan karkara. Ya ce dole ne shugabannin kanukomi su ma su rama wa kura aniyarta ta hanyar zuba ayyuka a yankunan karkara. Yana mai cewa ina sanar da tasirin kanukomi da kansiloli da al'ummar yankunan karkara, shi yasa nake ganin dole ne mu ci gaba da sauke sanwar sauke sa'ida ga al'umma. Da gwamna Ahmad Ali jihar Sokoto ya tabbatar da rankata kafitanin jigajigan jam'iyyar APC cewa irin tururuwar al'ummar da gani a lokacin sabunta katin jam'iyya na jam'iyyar APC a jihar Sokoto ya ƙara tabbatar duniya ne cewa Sokotawan suna tare da jam'iyyar APC baki ɗaya. Amma da ji shugaban jam'iyyar APC jihar Sokoto Alhaji Isa Sadiq Achida na sanar da duniya cewa gwamna Ahmad Ali jihar Sokoto fa ba shi da matsala da al'ummar karkara, domin ya riga ya tabbatar da al'ummar ana tare, ganin irin ayyukan da yake ta suburbuɗa wa al'ummar. Da shugaban jam'iyyar ya ce kada gwamnan ya samu wata damuwa. A gefe guda kuma hararen Amurka da Isra'ila a ƙasar Iran ne ya jawo hankalin mabiya Shi'a a Nigeria da suka fara zuba zanga-zanga a wasu jihohin Nigeria, suna masu cewa kashe shugaba Ayatollah Ali Khamenei fa wani abu ne da ba za su lamunta ba. Mabiya Shi'ar a jihohin Kano, Gombe, Bauchi, Yobe da Sokoto da Ma'iko da Niger sun ce suna zanga-zangar la'antar ƙasar Amurka da Isra'ila ne saboda irin hararen da suka kai ba bisa ka'ida ba. Dama dai an hangi Sufeta Janar 'yan sandan tare Najeriya na ba da umarni ga rankata kafatanin kwamishinonin 'yan sanda a jihohin 36 Najeriya cewa su zauna zaman kota kwana saboda abin da ke faruwa na yaƙin da ake gani tsakanin Amurka da Isra'ila da kuma Iran, da ya ce jami'an tsaro dai su zauna a zaman takwana a jihohin Najeriya baki ɗaya.
Da Najeriya da yango Sufeto Janar na 'yan sandan Najeriyawa yana faɗi wa jami'an rundunarsa cewa su zamo cikin shiri biyo bayan rikita ta rikitan da ke faruwa tsakanin Amurka, Isra'ila da ƙasar Iran. Ya cewa da dariya ya ce mu zamo shiri ta ina, 'yan bindiga sun addabe mu da 'yan ƙungiyar Sufiya. Can ai magana ake na gwasake suna yaƙi. Me ya kawo Najeriya a ciki bare mu zamo cikin shiri? Ya aka ce da mu a ciki wannan harka ai mun shiga liga. Yan lokaci kalilan za a ɗauka an kammala da mu. Ai magana ce kawai ta cewa Najeriyar Najeriyawa a ci gaba da sanya kuɗi harkar tsaron Najeriya magance matsalolin cikin gida. Amma wancan matsala bata shafe mu ba mu da alaka da ita. Sai dai wani biya addinance. Amma matsalolin 'yan bindigan daji su ya kamata su feto janar di suka ce jami'an ka su zamo cikin shiri su mai da martani su kare Najeriya Najeriyawa. Ba wancan sabga da bata shafe ka ba daɗa. Ko da yake dai ɗan Najeriya ya ce magori ne da fafutukan neman aiki tun da yanzu ya dafe madafin ikon mukamin nana. Dole yi kamar yana yi gazar-gazar domin Najeriya su ce da gaske yake. Ko da kuwa ƙarshen ƙarshe shi ma za ka ji shi lim sun muku sun bai ƙara cewa ufan ba.
To sai da kuma na karamar hukumar Igabin shiya ta bin jihar Kaduna, haɗakar gaggan al'ummar karamar hukumar Igabin nan ƙarƙashin jagorancin ƙungiyar nan da ake kira Igabi First a turance, wato ƙungiyar Igabi First da ke da hankoran shigewa gaba wajen kawo abin da zai kawo ci gaban Igabi, da ta kira taro domin rabon kayan abincin azumi ga al'ummar. Da wurin wannan taro ne kuma aka ji shugaban ƙungiyar gaba ɗaya Alhaji Mukutar Balan Kwarau na cewa.
Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya ba mu iko, ya ba mu tunani, ya ba mu ƙwarin gwiwa na kafa wannan ƙungiya tamu mai albarka. Da ana ganin ta wasa-wasa kaman ba inda za ta. Mun yi karo da jarabawa iri-iri wanda muka fara ma assasa abin da su, to da yawan su ba su cikin wannan tafiya yanzu, suna tunanin wannan tafiya ba inda za ta. Amma Allah cikin rahamansa da yake Mutanen da Allah ya kawo cikin wannan tafiya zuciyarsu tsarkakakku ne, kuma suna kallon abin da ke faruwa na zalunci a wannan ƙaramar hukuma namu, to ya taɓa zuciyarsu. Kowa ya miƙe da gaske da ƙarfin shi da arzikinsa da iliminsa da lafiyarsa, su ga cewa ya kamata mu tsaya tsayin daka mu ga mun ƙwato mutanen ƙaramar hukumar Igabi daga cikin irin wannan jarabawa na shugabanci.
Jim kaɗan bayan jirgin jawabin Alhaji Mukutar Balan Kwarau da ke shugabancin wannan ƙungiya ta Igabi First, sai aka ji gaggan ƙungiyar irin su Alhaji Yusuf Adamu Amsluk Zangon Aya da Alhaji Adamu Charles Taylor na cewa:
Muna ƙara godiya ga Allah da ya ba mu dama muka yi wannan taro a yau, kuma muna fatan mu yi shi lafiya mu gama shi lafiya. Alhamdulillahi, kamar duk abin da ya kamata mu faɗa mutane sun faɗa. Mu ba 'yan siyasa ne 100% ba, amma abin da ya zaburar da mu a cikin wannan hidima, saboda ƙoƙarin da muka ga wannan gwamna yana yi, shine dalilin da ya sa muka zabura muka ce bari mu yi ƙoƙari mu cire mishi bara gurbi a cikin tafiya ta siyasa, mu sa mutane masu inganci kuma wanda za a ce musu e ta zama e, ba a'a ba, ba kuma cakulkuli ba. Saboda haka, kamar yadda mu muka ba da namu goyon bayan, ba za mu iya tafiya ko ina ba sai da haɗin kanku da kuma goyon bayan ku. Kuma muna muku fatan yadda kuke goya mana bayan nan, Allah ya saka mu kowa da alkhairi, maza da mata, musamman iyayenmu mata. Kuna da ƙoƙari a siyasa mai yawan gaske, saboda haka ba ku a baya, kuna gaba, ku ne a gaba, ko muna muku godiya. Fatan kowa zai koma gidan shi lafiya. Na gode na.
Kaduna State, Kaduna State. To saboda jin daɗin abubuwan da mai girma gwamna yake yi wa ƙaramar hukumar Igabi na gata da san a haɗu a ƙulle a tafi tare a baiwa kowa haƙƙin shi, yasa wannan ƙungiya ta Igabi First ta yi tunani cewa wannan hidima da muke yi mu da ku, duk da haka ya kamata mu kira ku. Na farko, wannan ƙungiya ta jaddada godiyanta a gare ku saboda juriya da dauriya da kuka yi har muka kawo wannan lokaci da muke so mu tabbatar muku da cewa duk wanda suke cewa su ne, to lokaci yayi yanzu ba su ba ne, mu ne fa da mu da ku. Da mu da ku mu ne, kuma lokaci ya kusa. Me ake jira? Takarda. Me ake jira? Me ake jira? Za ta fito da sunanka da sunanki da sunanka da sunanka da sunanka, ba nasu ko. Jama'a, kamar yadda shugaba na ya faɗa, da wannan bawan Allah da ya kira sunansa Abdul Market yana nan, za mu ce dukkan mu taru mu mashi godiya, domin wa'innan bayan Allah da kuka gansu sun kwanta a wani guri sun roƙi arziki, a wani wuri sun yi kuka, a wani guri an yi dambe, a wani guri an cire riga, ba dan komai ba sai dan bukatan ku da namu da na al'umman karamar hukumar Igabi ya biya.
Wasu daga cikin 'ya'yan ƙungiyar nan ta Igabi First kenan lokacin taron rabon kayan abincin azumi ke jirge jawabin jaddadawa al'umma ana tare.
To sai dai a gefe guda ta hukumar shirya zaɓe mai zama ta ƙasa ne shugaban ta Farfesa Amupitan ya bula yana sanya karsashi da madaidagiya a zukata 'yan Najeriya cewa maganan na ƙasa da aka samu wurin tura sakamakon zaɓe ta yanar gizo-gizo a 2023 da aka riga ɗaga kara fa a cewa shi wannan ba matsala ba ce, a shekarar 2027 ba za ku ganta ba. Zan yi dukkanin maiwa wurin tabbatar da ganin cewa ba a samu tsaiko ko na ƙasa da yanar gizo-gizo ba. Za mu tabbatar da ganin cewa sakamakon zaɓe da kuka yi shine muka hankaɗa shi ta yanar gizo-gizon. Za mu ga ce duk wata kadandoniyar da ke damun yanar gizo-gizon kafin wancan lokaci. A cewa shi dai idan jalla ya so, za mu yi dukkanin mai yiwuwa na tabbatar da ganin cewa mun ba ku sakamakon zaɓen da za ku aminta da shi ba tare da wani taskaro ba. Ko dai juya kan zaɓukan fidda gwanin da jam'iyyu ke gudanarwa, Farfesa Amupitan ya ce dole dole mu yi gargaɗi wa jam'iyyu cewa ba za mu lamunci ɗauki ɗora ba, ba za mu lamunci danna danna da suke na rashin adalci a lokacin zaɓukan fidda gwani ba. A cewa shi dai za mu haɗa kai da dukkanin jagororin jam'iyyu da ma dai dukkanin masu ruwa da tsakiyar harkokin zaɓen nan domin tabbatar da ganin cewa ba mu ba da dama da za a yi zalunci da ma dai ɗauki ɗora, musamman dai a lokacin zaɓukan fidda gwani na jam'iyyu ba. Farfesa Amupitan na ce an sabon lokaci da za ka ga jami'ai na hukumar shirya zaɓe. Mun tura.
Su kula da zaɓukan fidda gwani, amma ƙarshen kashe a samu matsala na rashin adalci. A cewan Amupitan, mukan tura jami'an mu wurin gudanar da zaɓukan fidda gwani ko muka samu rahotanni na hali daidai da ake ciki, ta yadda jagororin jam'iyyun suke ɗauki ɗora da ma dai nuna rashin adalci a lokacin zaɓukan fidda gwani. Cako a gefe guda fadar shugaban ƙasa ce ke ci gaba da ƙara suke cewa zargi da ma dai raɗe-raɗin da aka yi ta yamaɗiɗi cewa an sanya guba abincin shugaban ƙasa ƙarya ce tsagwaranta. Babu wani lokaci da aka yi hakan, illa iyaka kawai kalamai ne na kai kawon da ba haka lamuran suke ba. Babu wani lokaci da aka yi hakan. A dakacewan Bayo Onanuga, al'umma su yi fatali da irin waɗannan ƙarerai da ake ci gaba da kai kawon jefo su tsakankanin al'umma, kuma ƙarshen ƙarshe ba gaskiya ba ne kuran.
Da karamar hukumar Faskarin jihar Katsina kuwa, rabon kayan abincin azumi aka gani da kuɗaɗe ga al'umma a karo na 13 da kwamishinan muhalli na jihar Katsina, sadaukin ƙasar Hausa, Honorable Hamza Suleiman Faskari ya yi wa al'umma. Inda a wannan wajen rabon kayan tallafi ne kuma aka ji mataimakin shugaban jam'iyyar APC na jihar Katsina, Alhaji Bala Abu Musa, wanda shine cigarin Musawa, ya tashi yana bayyana wa duniya bayani na dalla-dalla.
Abin da na sani a siyasar Malam Hamza Sule shi ne abin da duke ƙasa shi ake rabawa. Ba nan na aje ƙalubale cewa duk wanda na ban nan gurin bai anshi abin da Bala Abubakar ya lissafa ba, to ina son a dukkan wani labari da ke jihar Kano da Najeriya ce Bala ƙarya yake. Amma ni wallahi na tabbata yanzu kamar wannan gero buhu 500 da shinkafa buhu 400 da masara buhu 300, billahi lazi la ilaha illa huwa, ni na kawo ta garin Faskari. Ko da za a canza mata layi dai karamar hukumar Faskari za a ci ta. Amma wannan 1,200 wanda kuɗin sun kai kusan naira miliyan 55, wallahi daga wuri na suke, ni na shigo da su garin Faskari. Ba ƙananan buhuna ba ne. Sai mutum ya ce ya ba da buhu 5,000, sai ka iske buhu tiya uku uku, kwasa ta wuce girman abin da ke cikin buhu. Hamza Sule bai yin wannan. Buhu aka ce buhu ake nema. Naira miliyan 60 da Hamza Sule ce zai ba da. To marayu da gajiyayyu an ware masu naira miliyan 10 na wannan karamar hukuma. Matasan da ke ward na karamar hukumar Faskari su ma suna da naira miliyan 10. Stakeholders na karamar hukumar Faskari an ba su naira miliyan 5. Matasa na nan cikin gari headquarter irin wanda muke gani an ba su naira miliyan 3. Mata na akwatuna na headquarter an ba su naira miliyan 2. Makwabtan shi an ba su naira miliyan 3. Sabuwar local government an ba su naira miliyan 7. Funtuwa local government an ba su naira miliyan 5. In ka haɗa local government takwas da Sabuwa da Funtuwa da Ɗandume, ai sun cika 11, amma ni na zara muza da kaina. Sai additional allocation su ne naira miliyan 10. Sai 'Yan Kara da Shema Ward an ƙara masu naira miliyan 1.5. Sai matan cikin gari naira miliyan 2. Sai 'yan makaranta masu project allowance su ma naira miliyan 3. Sai kwamiti na Sanata Abu Ibrahim Tsohuwar Zuma kuma yi da ma kwamitin in naira miliyan 5. Saboda haka nan muna godiya. Mu abin da muka ce, takara da ake kiran Hamza Sule ta sanata ya zo ya yi, takara zaman kanta take, kuma an sani a shi ya wuce. Wallahi ba mu tsoron mai kundumi bare mai doka. Wallahi zaɓe tun muna koyon shi muke ci a Funtuwa Zone. Kamar yadda nake cewa a batun takara, dukkan mu in mun je mun zama sanata ko mun zama gwamna ko mun zama wani za mu zama. A har yanzu su Bala da Hamza muna da yayye a siyasa, muna kuma da iyaye, kuma so muke ko mun ci mu watan alheri. Masari ne ma duk watan alheri. Mu ma so muke ko mun samu wayannan da ta samu albarka, ba wani muke gudu ba. A'a, mu muna jiran umarni. Za mu nemi addu'a gurin Sanata Abu Ibrahim. Duk abin da muka zamo a ƙasar nan shine sanadi. Mai girma Dallatu ba inda muke iya manta da shi a tarihin rayuwarmu. To ko su uku muka aje muka ce duk abin da suka yanka mun yadda.
Mataimakin shugaban jam'iyyar APC jihar Katsina, Alhaji Bala Abu Musawa kenan, lokacin bikin rabon tallafin kayan abincin azumi karo na 13 da kwamishinan muhalli na jihar Katsina, Honorable Hamza Sula Faskari, kuma sadaukin ƙasar Hausa, ya yi wa al'ummar shi.
To sai dai a gefe guda can jam'iyyar PDP ce dai aka wayi gari in ya samu kyan da ke ɗaya daga cikin jagororin taɓule na tabbatar da cewa kar a fajige zauzai mara baya wa shugaba Tinubu ne a zaɓen 2027 babu fashi. Duba cewa yana da yaƙinin da cewa shugaba Bola Ahmed Tinubu shi ne zai yi fafutuka na tabbatar da ganin cewa ya kawo ci gaba wa Najeriya, domin da cewa har yanzu jam'iyyar PDP ba ta ɗauki darasi na rikita ta rikicin 2023 ba. Ila iyaka kawai rikicin da ke sarkewa cikin tan da jagororinta suka riga suka ɗauki gabaran cewa a yi rugurugu da jam'iyyar PDP kurum. Da wannan ya sanya dolen dole a matsayin na masanin siyasa nemo da zan mara wa baya a 2027 domin rikita ta rikita jam'iyyar PDP ba mu san ranar karkare shi ba. A cewar shi dai jam'iyyar Edison da aka gi Wazirin Adamawa Rotimi Amaechi da Peter Obi suna kai kawo. Babu fa abin da za su iya tsinanawa a siyasar wannan ƙasa, illa iyaka kawai suna yaudara al'ummar Najeriya dai, musamman dai talakawa. Amma dai ya kamata al'umma su gane cewa tsayawa na manyan siyasa a gefen titi suna sayan gasasshiyar masarafa ba shi yake nuna tausayi da kyautayin su ba. Illa iyaka kawai dabaru ne da kwashe kafan talakawan da muke faɗi wa al'umma su an kare a cewa in ya samu ki. Waɗannan dukkaninsu sun jagoranci Najeriya a matakai daban-daban. Kowa ya fito ya faɗi abin da ya iya yi wa al'umma shi a lokacin da ya riƙe madafi iko. Ba wannan kwanta-kwanta da suke na mai 'yan Najeriya domin a gane cewa su na Allah ne ba. Da ya juya kan maganan karsashin shi da tambaya cewa shi me yasa ba zai tsaya takarar shugaban ƙasa ba. Nyesom Wike ya ce idan zan tsaya takarar shugaban ƙasa fa ina da yakinin 'yan Najeriya za su zaɓe ni. Domin da 'yan Najeriya sun aminta da cewa ina dukkanin mai yiwuwa ne na tabbatar da ɗinkewar Najeriya da ci gabanta a kowane lamari. Kuma dukkanin shaidu sun tabbata cewa duk mukamin da na samu kaina a kai zan yi dukkanin mai yiwuwa wurin kawo ci gaban da ba a samu ba a lokacin da aka riƙe madafi iko a baya. Cako a gefe guda fadar shugaban ƙasa ce dai taɓala tana tabbatar da cewa umarni da shugaban ƙasa ya ba da na cewa a tattara dukkanin harajin man fetur an kaɗa shi lalita gwamnati. Wannan umarni fa ana ci gaba da aiwatar da shi, domin da minista Wale Edun na kuɗin Najeriya ya balle yana tabbatar cewa tuntun an fara hankaɗa waɗannan kuɗaɗe asusun bai ɗaya na gwamnatin tarayya, kamar yadda shugaba Bola Tinubu ya ba da umarni domin tabbatar da ganin cewa waɗannan kuɗaɗe an taskace su domin gudanarwa da al'umma ayyuka na alasan barka yadda ya kamata. Dama dai idan za a iya tunawa, shugaba Tinubu ya ba da umarnin cewa marmaza dukkanin haraji da ya shafi man fetur a wannan ƙasa a tattara shi a tura shi asusun bai ɗaya da gwamnatin tarayya take da shi domin tabbatar da ganin cewa irin waɗannan kuɗaɗe ba su sagalewa ɓangarori daban-daban.
Daga dagar dargar dadimar mukamin gwamna a jihar Ogun kuwa, ɗaya daga cikin 'ya'yan jam'iyyar da ke neman ganin sun taka takarar gwamna a jihar, kuma ɗiya ga tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo da ake ganin yana adawa da gwamnatin Tinubu ce. Tabilla tana tabbatar da duniya cewa tana nan cikin jam'iyyar APC daram da kau, kuma za ta taka takarar gwamna ne ma. Sanata Dr. Iyabo Obasanjo ta ce a gaya wa duniya babanta baya saka baki a harkar siyasar ta, saboda haka duk da ke da ita tsohuwar jam'iyyar PDP ce, ta riga ta tuntsira zuwa cikin jam'iyyar APC da ya ce takarar gwamna za ta yi, kuma tana sa ma ita ce gwamna ta farko mace a Najeriya wadda jam'iyyar APC za ta samar a Najeriya. Ta ce dama ba a taba gwamna mace a Najeriya a demokradiyya ba. Iyabo Obasanjo ta ce tana da manufofi ƙwarai, kuma ta gaya wa duniya a wannan rana ta Litinin cewa ba ruwan mahaifinta Olusegun Obasanjo da maganar takararta. Ita ce ta fito kuma tana ganin za ta iya kawo sauyi a jihar Ogun, da ta ce ta yi kwamishiniyar lafiya, ta yi masarjan tarayyar Najeriya, kuma tana ganin duk da ta koma jami'a tana ta koyarwa, ana ta jajibo ta, ana jawo ta a harkar siyasa, shi yasa ta dawo kawai don ta taka takarar gwamna ma kowa ya ga irin aikin da za ta iya yi wa al'ummarta. Wannan kuma ana zuwa ne a dai lokacin da gwamna Ahmadu Fintirin da ya fice daga PDP zuwa APC ke gaya wa duniya cewa duk da ambata Nuhu Ribadu da ake a matsayin jagoran jam'iyyar APC a jihar Adamawa, yanzu fa shine limamin jam'iyyar, da ya ce ai dama da zaran ka zama gwamna kai ne shugaba. Duk da komawar Fintir jam'iyyar APC dai, an ji an jam'iyyar APC na cewa mai baiwa shugaban kasa shawarar harkokin tsaro Malam Nuhu Ribadu shine jagora kuma shugaba, amma sai Aka hangi Malam Ahmadu Fintirin da shine gwamna a jihar daga ficewar shi daga jam'iyyar PDP zuwa APC mako guda. A wannan rana ta Litinin ya bayyana a wajen wani taro na jam'iyyar APC, yana cewa ni ne jagora, limami, kuma ni ne shugaba. Saboda haka jagoran ku na 'yan jam'iyyar APC kawai ku mubaya'a. Da ya ce dukkan 'yan jam'iyyar sani ba zai nuna bambanci da dukkanin waɗanda ya zo ya tara cikin jam'iyyar ba. Wannan kuma ana zuwa ne a duk lokacin wani sirri ya sauka a game da maganar aje mukami na Sifeta Janar 'yan sandan tare Najeriya Kayode Egbetokun. An ce Egbetokun ɗin da kawai katsam aka je aje mukami ya samu wasu tarkuna da ya taka ne, musamman ma dai abubuwan da suka jibanci fada shugaban ƙasa, ciki har da maganar cire shi wannan ɗisun da aka baiwa mukamin Sifeta Janar yanzu daga kan mukamin shi da fada shugaban ƙasa ta mai da shi, kuma shi Kayoden ya ƙara tunkuɗe shi, da kuma maganar riƙe haƙoƙin jami'an 'yan sanda a wasu jihohin Najeriya da ake ganin wannan ne ya ruruta wutar rikita-rikita a jihohin baki ɗaya. An ce fada shugaban ƙasa ta hasala matuƙa ganin cewa an samu hararen da aka ɗauke mutane a jihohin Kaduna, Naija, Kwara, Zamfara, Kebbi da Adamawa, da kuma wasu jihohin da aka ce bincike ya nuna haƙoƙin jami'an 'yan sandan da ke aikin ne kawai aka riƙe su har na watanni kusan 6, abin da ya kawo jinkiri da nauyi wajen ganin an yi aiki na 'yan sanda a ƙasar da aka ce wannan da sauran zunubai su ne suka sa da ya kawai gwamnatin tarayyar Najeriya ta gaya wa Kayode Egbetokun ɗin ya aje mukamin shi na Sifeta Janar kawai cikin ruwan sanyi. Sai dai kuma ƙoƙarin sakin sirri cikin ruwan sanyin na tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru Rufai shine ya ci tira lokacin da aka ce an yi juyin duniya, El-Rufa'in ya yi bayani ga jami'an da ke buga bincike, amma ya ja baki ya yi gumi, ya ce ba zai ce ta tafasa a sauke ba. Kalaman da ake ta yadawa kuma sai gashi ɗaga tsohon gwamna El-Rufa'in kuma ɗan masaukilan tarayyar Najeriya Malam Muhammadu Bello El-Rufa'i ya bayyana na gaya wa duniya cewa gaske mahaifin shi ya ƙi magana ne a gaban hukumar nan ta ICPC, domin yana ganin idan da gaske suna da hujjoji to a tafi gaban kotu kawai ya fayyace bayani a can, ba sai an kulle shi a ɗaki ba. Bello El-Rufa'in da ke magana da yawun gaba ɗaya iyali da 'yan uwan Malam Nasu Amir Rufa'i ya gaya wa duniya a wannan rana ta Litinin cewa akwai zalunci da ha'inci game da tare tsohon gwamna El-Rufa'i da kuma tilasta shi wajen aman wasu bayanai. Da Bello El-Rufa'i ya ce abin da aka yi na faɗa gidan El-Rufa'in Abuja an yi ne a haramtacce hanya, domin takardar da aka karɓo ta izini fa a kotu, kotun ma ba ta da izini, amma dai an je an tattago wani bayanai, ana kuma ta yaɗa labarin cewa wai 'yan Rufa'in aka kama da wasu manya-manyan bayanai, har ma da wata na'ura tana ɗan bayanai da wasu na'urorin da aka ce za a kai gaban kotun. Da Bello El-Rufa'i ya ce ƙarya ce kawai da bankaura, domin babu abin da aka samu a gidan El-Rufa'i idan ban da wasu na'urori masu ƙwaƙwalwa da kuma tsaffin wayoyi da wasu su ma sun kai shekaru 20 a gidan El-Rufa'in. Da cewar Bello El-Rufa'i ana neman kai wannan ne a matsayin hujjoji gaban kotu, alhalin dukkaninsu bankaura ne, kuma abin da ake ta ambata an kama 'yan Rufa'in da su ƙarya ce da kame-kame da ake neman ganin an naɗe 'yan Rufa'in ta bayan gida. Sai dai kuma koma menene ma babban abin da ya kamata ma dukkanin masu muzuran matsi murafin iko su cigaba na shine kwanaki da ake keɓe za su yi akan murafin iko, kuma waɗannan kwanaki ba ƙara ƙarewa suke kullum kwana, domin kuwa daga Litinin nan ma saura kwanaki 453 ne ga dukkanin masu muzuran matsi murafin ikon siyo sallama daga kan kujerun da suke ganin sun dafe dindindin, da ma fa za su auna arziki babu kiran yanku dawo gida ba tsigo kan murafin iko ba, mutuwa ba ta yi wuju wujun wuju wasu kan murafin da suke ganin sun dafen ba. Yanzu kuma dakaci Abu Muhammad Sagir da Ahmad Ali Sanfan Bego ɗauki ra'aikakke rubutacce wasiƙan Malam Ɗan Hausa ta wannan rana.
Ahuwanku dai hauro biyawan hauro biya, hauro biyawan hauro, farfesun jauro, amma fita ya fice da fita nai, dan yayi gwarmatima da gwaro maduwa, dan duk da kekuwar yan gwarmatima da yan gwaramatuwa, na cewa bai cika timimi na adali ba, ya sha sambeti da hakimcin hukumar shirya Zaɓi Sonkan fabarantin hauro biyawa. Ta yake Zaɓi Sonkan hauro biyawa shi zai danna gilisa ya kuma yi zambeti sai baja bolawa ya kai da sai wa RPC da shugaba Azurwa Jabolan tuna baya a dubin bibiya da daɗi shirin ba kwai ba. Gashi su gogarma zinyiram da ɗan kyamo na alramfai na jam'iyyoyin adasa ai kyauta yi namu dai ƙurilla gurilla mu ga waya gari ya waya daɗa. Wasalam, huta lafiya.